Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Albishirinku kwastomominmu na Sirrin Tsirrai, ko kun san muna da magunguna na gyaran mace? Muna da set-set na magunguna da za su kankaro miki kima da daraja a wajen mai gida, wanda za su sa mai gida ya dinga ɗokinki yana nan nan da ke, kuma ki dinga zama sabuwa a wajen shi kullum. Akwai set ɗinmu na sabon budurci, wanda zai dawo da ke ɗanya shakaf, ni'imar ki ta dawo, ki matse cip-cip kamar satin farko a gidan miji. Akwai set ɗin maganin sanyi, sanyi mai fitar da ƙuraje ko farin ruwa, sanyi mai sa ciwon mara, ko sanyi mai kawar da sha'awa. Idan kika samu maganinmu na Sirrin Tsirrai, insha Allahu matsalar ki ta ƙare. Akwai set ɗin mallaka. Da wannan set ɗin sai dai ki dinga cewa Alhaji yau goyo nake so, kamin ki rufe bakinki za ki ga ya ɗauko zani. Ga kuma set ɗin bazawara da za ta yi sabon aure. Hajiya, muna da kyakkyawan haɗi da zai siya miki martaba a wajen mai gida, ya dinga gara ma da aka yi. Akwai set ɗin mai jegon da ta yada wanka, da kuma maganin gyaran ƙirji na wadda ta gama shayarwa. Kai, maza ma ba mu bar ku a baya ba, muna da naku set ɗin na musamman. Ga kuma humra gangariya mai daɗin ƙanshi, akwai turaren wuta 24 hours ƙamshi, ko ki ga basa a tufafi ko kuma ki saka shi a cikin ɗaki, amma 24 hours ne ƙamshinsa. Ga masu neman ƙarin bayani, ku tuntuɓe mu akan lambobin wayarmu kamar haka: 09167817243 ko 08100083349. Ko ku nemi lambobin wayar abokan kasuwancinmu a garin Katsina 07030293964. A Potiskum ku nemi 07045555050. A Maiduguri kuma ku nemi 07032494999. Bismillahirrahmanirrahim. Uwar Saddiƙu, kashi na 42. Me ya haɗa ki da yayarki? Me yasa kuke faɗa haka? Kafin ta amsa ya ci gaba. Kin san bana son ƙarya, don haka gaskiya za ki gaya min. Cikin sanyin murya tana ƙoƙarin danne hawayen da yake shirin ƙwace mata. Ta ce cewa ta ba na son momi. Ba kya son momi? Yusran ce ta ce haka? Kai kawai ta ɗaga masa alamar e. To me yasa za ta ce ba kya son momi? Saboda za mu je gidan Anta Aisha ni da Ummi. Ya saki hannun nata yana jinjina kai. Ya ce ban gane ba, yi min bayani sosai. Me ya haɗa ku faɗa? Me yasa dan zaki je gidan Anta Aisha za ta ce wai ba kya son momi? Suka yi shiru na ɗan lokaci. Shi yana sauraron ta, yayin da ita kuma take tunanin yadda za ta yi masa bayani ba tare da ta faɗi laifin momi ba. Shirin ya ɗan tsawaita, kuma ta san ita yake jira ta ce wani abu. Ta share kwalla daga idanta, sannan ta fara masa bayanin abin da ya faru har ya sa suka fara faɗa. Bayan ya gama sauraron ta ce to zuwa gidan antin ne ya zama yi wa momi rashin biyayya? Kowa ya ce mata zaki sake uwa ne? Ba ta san yadda yake tura ta kan bayanan da za su shigo da momi cikin maganar, amma ta san dole ta bashi amsa. Ta ƙosa da tsugunan, sannan kuma ba ta son magana. Haka ta sake share kwalla ta ci gaba da bayani. Ta yi masa bayanin yadda momi ta hana ta zuwa gidan tun da ya auro Aisha. Sannan ta ce kuma yanzu ma ba zama zan yi ba. Zuwa zan yi in gani ko da akwai kayan da zan taya ta kwasowa tunda ka ce mana za ta dawo nan. Shine ita kuma ta fara gaya min maganganu. Ya yi shiru na ɗan wani lokaci, yana so ya haɗa zantukan gaba ɗaya ba su ma'ana. Sai dai kansa gaba ɗaya ya cushe, sai sara masa yake. Da kyar ya ɗaga ƙwayar idonsa ya kalli Rukayya, saboda yadda duk wani motsi na ƙwayar idon nasa yake ƙara masa ciwon kai. Ya ce to ki yi haƙuri. In kin je gidan Aisha ba yana nufin za ki sake uwa ba ne, don babu wanda yake iya sake uwa. Sai dai Aishan ita ma uwarku ce gaba ɗaya, tunda kin ga yanzu nan za ta data riƙa kula da ku. Amma ba na son ki sake yi wa wani irin dukan da kika yi wa yayarki. Rashin hankali ne, za ki iya jiwa mutum ciwo. To Abba, tashi ki je, kar ki sake kula ta ku yi wani faɗa. Idan ta yi miki wani abu ki zo ki gaya min ko ki gaya yayanku. To, har ta kama hannun ƙofa za ta buɗe sake kiran sunanta, don haka ta da ta tsuguna daga gefe.
Ya ce, akwai wani abu da Anta Aishan take yi ne wanda ya sa Mumi ba ta so ku je wajenta? Wallahi Abba, babu wani abu. Haka kawai ne sai Mumi ta dinga jin kamar anti za ta cutar da mu. Kuma wallahi ba haka ba ne. Ita kuma yayi Sura sai ta dinga ziga ta, ba za ta ba ta haƙuri ba. Ya jinjina kai, ya sallami Ruƙayya da ta fito daga ɗakin, ta rufe masa ƙofa. Gaba ɗaya kansa ya kulle. Tabbas ya san Zahra ba ta son Aisha, kuma ya san akwai lokutan da take hana Ruƙayya zuwa gidan. Amma bai san abin ya kai haka ba. To ko shi yasa Aisha ta ce ba za ta zauna da Yusra ba? Wataƙila wani abin ne na ƙiyayya da Yusra take bayyana a Aisha, yasa take jin ba za ta iya zama da ita ba. To amma ai babu inda zai kai Yusra. Don haka dole Aisha ta yi haƙuri ta zauna da yaran gaba ɗaya. Zai yi magana da Yusran zuwa da safe, kuma zai saka ta a gaba su je ta ba Aisha haƙuri. In ya so ma sai ta taya ta kwaso kayanta, kafin su Ruƙayya su dawo daga makaranta ta dawo gida. Sarawa da kansa yake yayi yawa, da haka ya miƙe matsa gaban ɗan ƙaramin firij ɗin da ke ɗakin, ya buɗe ya ɗauki ruwa, sannan ya koma gaban madubi ya ɗauki Panadol ya haɗiye. Ya shiga ban ɗaki ya alaula, da nufin ya sallama garba da bai samu yayi ba, ya tsaya rabon faɗa. Ga har ana kiran Isha. Sai dai yadda ya ji da ya fito, ya tabbatar ba zai iya sallah a lokacin ba. Da haka ya kwanta a gefen gadon ya dafe kai tare da rufe idanuwansa. Washe gari da wuri ya tashi duk da kasancewar rana Asabar ce. Karfe 7 na safe ya sauko daga sama. Yaran gaba ɗaya suna kan dining suna cin abinci, dan akwai ta Hafiz, wadda ƙarfe 8 saura kwata ake shiga. Yusra ce kawai bata wajen, dan bata tashi daga bacci ba, amma har Sadiku ma yana zaune. Bayan ya amsa gaisuwar sai tambaye su Yusra, inda suka tabbatar masa bata tashi daga bacci ba. Surutun sa yasa Jummai ta fito daga kicin inda take aiki. Ta tsuguna ta gaishe shi. Bayan ya amsa ya koma ya haye sama, inda Ruƙayya ta bi bayansa da abincin safe, ta ajiye masa a tebul ɗin saman ta sako. Ya shiga ɗakinsa yake shingiɗa a kan gado, ya faɗa tunani. Tabbas yana buƙatar mace a gidan. Dan da mace a gidan wadda ba 'yar aiki ba, da yanzu yana bacci. Amma dole ta sa kullum sai ya tashi ya tabbatar da yaran sun shirya. Sannan idan sun tafi makaranta shi ma ya shirya ya fita nashi aikin. Ya san Aisha ƙarfe 8 take tafiya Islamiyya, don haka bari zai sai bayan azahar lokacin ta dawo, ya je su yi ta ta ƙare. Domin shi yau ɗin nan yake son ta dawo gidan. Har bayan azahar yana gidan yana sauraro ko zai je shigowa Aisha, amma bai ji motsinta ba. Da haka wajen ƙarfe 3 bayan yara sun tafi Islamiyya, ya shirya ya nufi gidan Aisha da shirin zai je ya ji abin da ya hana ta dawowa. Da shirinsa na wucewa gidan Yaya Bello bayan ya gama da Aisha. Har ya isa gidan yana mamakin wannan taurin kan na Aisha. Da makullinsa ya buɗe gate ɗin ya shiga, yana zuwa ƙofar shiga falo ya ganta a garkame da kwaɗo. Mamaki ya rufe shi. Tunda yake da Aisha ba ta taɓa fita ba tare da ta tambaye shi ba. To daga Islamiyya ne bata dawo ba? Ko kuma wani wajen ta wuce bata gaya masa ba? Har ya saka makulli zai buɗe ƙofa sai ya ga idan ya shiga ma babu abin da zai yi. Da haka ya juya ya fice daga gidan, ya nufi gidan Yaya Bello. Yana sa ran duk ma inda ta je kafin ya dawo ta dawo, in ya so sai ya ji. A farfajiyar gidan ya sami Yaya Bello. Yana zaune yana shan fura da 'yar autarsa Minal, wadda zazzaɓi ya hana ta zuwa Islamiyya. Bayan Minal ta gaishe shi, ta shiga gidan ta karɓo masa kofi don ya sha furar shi ma. Tana ajiya ta koma cikin gidan. Bayan Abban sun gaisa da Yaya Bello, suka ci gaba da hirarrakinsu. Yaya Bello ya dube shi ya ce, ya yaran? Aisha ta koma wajensu? Cikin yanayi na damuwa ya ce, wallahi yaya bata koma ba. Sai wasu dokoki da ta kafa na shirme. Ni gaba ɗaya ma na kasa fahimtar ta. Wai ita ba za ta riƙe yaran duka ba, sai dai dole in cire Yusra da Nana, su ba za ta iya zama da su ba. Ah, kamar yaya? Wannan ai zancen banza ne ma. To Yusran da Nanan gidan marayu za ka kai su? Ko ya take so ka yi da su? Wallahi yaya ni ma dai na kasa fahimta. To bata baka wani dalili ba? To, ba sa jituwa dai da Yusra. Ita kuma Nana zaka iya cewa ko uwarsu bata kai Yusra iko da ita ba. Kuma na gade da Zahra ma ai ba su zauna lafiya ba, ba wata jituwa suke ba. Tunda kaga abin da ya faru, har sai da na shekara ban shiga gidan Aishan ba. Ko ba a faɗa mata ba Zahran take zargi, kamar yadda kowa ma ita yake zargi. Da wasu abubuwa dai na cutarwa da rashin kunya da ta ce ana aika Yusran tana yi mata. Don haka ta ce ma wai Yusran ta tare ta bayan rasuwar Zahra, ta gaya mata wai ba za ta bata ta maye gurbin uwarta ba. Ya ɗaga hannuwa ya yarfe kamar yana shirin yin faɗa. Ya ce, ai kaji, duk shirme ne nasu na mata. Nawa Yusran take da Aishan za ta ce ta rasa yadda za ta yi da ita? Wannan ma ai ba wani abu ba ne. Idan ka koma sai ka haɗa suka jawa yaran kunne a gabanta. Kuma idan ta da nan ɗin ma ai ba ƙyalewa za ka yi ba. Duk wanda ya ba daidai ba ka ɗauki mataki. Kuma gidan ma sai ka sa ido.
Tunda yanzu babu irin muguntar da mata ba sa yi wa ɗan kishiya. Haka ne, sai na koma gidan yanzu zan saka ta a gaba sai mu koma can ɗin. Gara haka, kai ma ka huta da biyan kuɗin hayar. Amma idan ka ce za ka biye ta tata, ai sai ta tarwatsa maka iyalin. Don haka ma kada ka saurara mata. Idan ba za ta zauna maka da waɗannan marayan yaran ba yanzu, to ba ta da wani amfani a wajenka. Suka ci gaba da hirarrakinsu, yayin yana ƙara ƙarfafa masa gwiwa lalle kada ya ƙyale Aisha, dole ta koma ta kula masa da yaran. Sai wajen ƙarfe 5 na yamma, sannan Abba ya masa sallama ya kama hanyar gidan. Yana shiga unguwar ana kiran sallar magariba, da haka kai tsaye masallaci ya wuce. Sai da aka idar da sallar magariba, sannan ya wuce gidan Aisha. Kamar ɗazu, haka ya tarar da gidan a rufe. Cikin tsananin mamakin inda Aishan ta tafi, ya sa mukullinsa ya buɗe kwaɗon, ya shiga falon. Ɗakinta ya fara shiga, inda ya hangi akwatunanta da ke saman wardrobe babu guda uku a ciki. Ya ƙarasa ya buɗe wardrobe ɗin, ya tarar ta kwashe mafi yawan kayan sawarta. Ya yi murmushi yana tunanin yanzu haka ta riga shi dawowa, ta haɗa kayan nata ta koma can. Da haka cikin ƙwarin gwiwa ya fito ya nufi gidan. Duka yaran suna zaune a falon ƙasa. Kafin ya ƙarasa shiga ciki, Sumayya ta taso da gudu ta yi masa oyoyo. Bayan ya shiga ya zauna, ya dubi Jummai wadda take tsaye da leda a hannu, tana jiran ya dawo ta tafi gida. Ya ce, "Jummai, za ki tafi ko?" "Eh Alhaji, dama jira nake ka shigo sai na tafi, tunda yayansu ma bai dawo ba tukunna." "To babu laifi. Aisha bata shigo ba ne?" "Eh, gaskiya bata zo nan ba." Mamakinsa ya bayyana. Ya yi sauri ya wayance ya sallami Jummai, ta fice bayan ta yi wa yara sallama. Shi kuma ya haye sama yana ta mamakin inda Aishan za ta tafi, har da kwashe kaya, ba tare da ta sanar da shi ba. Ya zauna a gefen gado ya zaro wayarsa daga aljihu. Ba tare da ɓata lokaci ba ya lalubo lamba Aisha ya danna mata kira. Har aka fara kiran sallar Isha yana nan zaune yana faman kiran wayar, amma ba a ɗagawa. Haka wayar za ta ƙara ringin har ta katse. Cikin ƙosa da damuwa ya miƙe shiga ban ɗaki ya alaula, ya fito ya nufi masallaci yana ta tunani kala-kala. To ina Aishan ta tafi? Me ya hana ta ɗaukar wayarsa? Yana dab da shiga masallacin dabara ta faɗo masa, da haka ya tsaya lalubo lambar Zahida ya kirawo ta. Bayan sun gaisa ya tambaye ta yayata. Nan take sanar da shi Aisha tana gidan Hajiya. Ya mata sallama ya aje wayar. Ya mai da waya aljihunsa yana murmushin yaƙi. Wato Aisha gidansa ta tafi kenan? Saboda ba za ta riƙe masa yara ba? To wannan wani irin kalar fitina ne? Wai da ma haka Aishan take? Ko kuwa wani ne yake ziga ta? To idan ma dan yaranta ne, ai ya ce ta kwaso su gaba ɗaya su zauna a gidan tare. Shi dai bai taɓa ganin inda mutum yana da mata, amma ta ce ba za ta riƙe masa yara ba. Ko da kuwa shegu ne, balle yaran da aka san uwarsu. Yana nan tsaye yana mamaki ba tare da ya samu amsar tambayoyinsa ba, aka tada sallah. Da haka ya mayar da waya aljihunsa, ya ƙarasa masallacin ya shiga sahu cike da damuwa. Ana idar da sallah ya koma gida, a nan ya tarar da Sadiku ya dawo, da haka ya masa sallama ya shiga mota ya nufi gidansa Aisha. Duk da bai san me zai je yi ba, amma dai yana jin gare wa iyayenta bayani, da yana kyauta da zaton za su goya masa baya. Dan a wannan daren Hajiya ta kira Abubakar ta sanar da shi ga Aisha a gida, da haka gobe ya zo da safe don a samu mafita. Suna aje waya ta kira Baffa. Bayan ta yi masa bayani ya ce to shi ma da safen zai zo, dan bai kamata a bari ta sake kwana ba ba tare da an bi diddigin abin ba. Ko da gari ya waye, da yake Baffa ya saba sammako, dan kafin su gama karin kumallo ya iso gidan. Antu Uwani ta zubo masa da fadukan taliya da kunun tsamiya, ya sanar da ita ya riga ya ci abinci kafin ya fito. Sai kunun tsamiya kawai ya ɗiba rabin kofi, ya zauna a falon yana sha, yana jiran isowar Abubakar, dan ya ce ya fi so a yi komai a gabansa. Ƙarfe wajen 8:15 shi ma Abubakar ɗin ya iso. Nan suka haɗu a falon Hajiya da ita Hajiyan, Antu Uwani, Baffa da kuma yaya Abubakar. Har Hajiya ta fara bayanin abin da ya ka Aishan gida, Baffa ya ce, "Hajiya, aiki bari Aishan ta fito mu ji daga bakinta. Ta hakan ne idan ma ba ta da gaskiya da izinin Allah zan gane ta." Na Antu Uwani ta miƙe ta shiga ɗaki ta kira ta. Ko Hajiya bata fito ta yi wa ina kwana ba saboda tsoron abin da za ta ce wa Hajiyan. Sai a lokacin ne ta gaishe ta, ta gaida su Baffa ma. Bayan ya amsa gaisuwar ta ce, "Shatu, ba fa masu rigima da rashin gaskiya. Me ya haɗa ki da mijinki har kika taho gida tun jiya? Gashi ko sahunki bai biyo ba. Kin ga da alama kenan akwai abin da kika yi masa." Ta sunkuyar da kai, murya ƙasa ƙasa ta ce, "Babu abin da na yi masa, Baffa. Shi ya ce idan na ci gaba da zama to zaman kaina nake yi, shi ne na taho." "Asha, akwai abin da kika yi ɗin kenan. In ba haka ba me ya kawo wannan maganar?" Ta yi shiru tana tunanin ta inda za ta fara. Jama'a kaɗan ya Abubakar ya ce, "Da ke ake magana, kina ji kin yi wa mutane shiru."
Baffa ya ɗaga masa hannu alamar ya shiru. Sannan ya dubi Aisha ya ce, ina sauraron ki Aishatu. Me ya kawo har ya ce da ke zaman kanki kike yi? Kuma me yasa biki bashi haƙuri ba kika taho? Ta kasa buɗe bakinta, don haka anti uwan ta karanto masa bayanin abin da Aishan ta gaya mata da ta zo. Kafin Baffa ya ce wani abu, ya Abubakar ya ce, ahab, ai wallahi na san akwai abin da ta yi masa. Wannan shegen taurin kan natan ne ya tashi, shi yasa take son ta kashe aurenta. Cikin muryar lallashi Baffa ya ce, aure kan ba zai mutu ba da izinin Allah. Aisha ta me yasa ba za ki zauna masa da duka yaran ba? Wannan ai abu ne ma wanda ba sai kin jira an nema ba. Haka aka saba. Ko rabuwar aure aka samu matar da take gida, ita za ta haɗa kan yara ta riƙe. Balle waɗannan marayun. Kin ga lada biyu za ki samu. Ga ladan kula da marayu, ga ladan biyayyen miji. Ta yi gyaran murya, ta koro Baffa bayanin irin abubuwan da Yusran take yi mata, dan daga farkon zamanta har zuwa maganganun da ta gaya mata ranar sadakar uku da kuma bangaza da ta yi mata a falon gidan. Ta ƙara da faɗin wallahi Baffa ba za ta bari mu zauna lafiya da shi ba. Duk wani abu da uwarta ta riƙa min na cutarwa, ci gaba kawai za ta yi. Kuma gashi nan ma ta fara. Shekara ta 20 Baffa. Ko ni na haife ta ta kai lokacin da ba lallai ne yanzu ta yi abin da nake so ba. Balle ta riga ta shirya cewa ni maƙiyarta ce. Ba wai ina tsoron abin da za ta yi min ba ne, amma ina tsoron kar ta ƙure ni in ce zan rama. Tun da yara da yawa da matan uba suke cutarwa, wasu ai da akwai irin hakan a ciki. Dan dai kawai ba za a saurare su ba ne. Sai ka yi shiru gaba ɗaya kowa da abin da yake tunani. Har Baffa ya buɗe baki zai magana Hajiya ta riga shi. To ka ji Baffa, kaga kuwa ai wannan abu ne da za a kira Yusufa in ya so ya tsawatarwa ‘yarsa ta bari a zauna lafiya, tunda kuma ai shi ma yana cikin gidan. Cikin nutsuwa Baffa ya ce, eh da wannan, to amma fa kin ji bayaninta. Kuma dukkanmu nan mu shaida ne, sai da yarinyar nan ta kwashe fiye da shekara tana zaman kanta babu miji, wanda kowa ya san aikin sihiri ne, shiru kawai muka yi dan a zauna lafiya. Sannan kuma ga furucin yarinyar nan, wanda ana halin zaman makokin uwarta ta yi. Kuma tabbas yaron da aka ba sabulu ya dinga zuba maka a abinci dan ka ci, to idan ka ɓata masa rai wata rana zai iya saka maka guba ka ci ka mutu dan ya huta. To amma ya za a ce Aisha kina auren mutum, kuma uwar ‘ya'yansa ta mutu amma a ce ba za ki zauna masa da su ba? Anya ana haka kuwa? Hajiya ta ce to ni ma dai abin da na gani kenan. A kirawo shi ta zauna ta amayar da wannan bayanin a gabansa. In ya so ya je ya ja wa yaransa kunne, sai ta koma, shi kenan. Don wannan dai ba abu ne da za a kashe aure a kai ba. Abubakar ya ce shi ne magana. Baffa ya duba Aisha wadda take zaune kanta a ƙasa. Ya ce Aishatu, kina ganin idan na kira shi muka yarjejeniya da shi, ai zai tsawatar wa yaran ko? Baffa ko yayi ma ba za ta fasa abin da ta yi niyya ba. Ba za ta taɓa bari na zauna da su lafiya ba wallahi Baffa. Ni na san abin da na gani. Kawai ya ƙara aure, in ya so ita wadda ya auro sai ta riƙe musu su biyun. Ni zan riƙe masa sauran, ko kuma ma ya haɗa mata duka. Ya gyara zama. To idan baya son ƙara auren Fashatu, kin ga dai ai wannan renon a kanki yake ko? Kuma idan ma ya ƙara auren, ai raba yaran ba shi da amfani. Abubakar ya ce wannan magana ma fa da take yi ba fa kwata-kwata bata taso ba. Ya maza a ce yarinyar da bata fi shekara 20 da haihuwa ba, ta baki tsoro, har kina shirin ki haƙura da aurenki. Hakan za a yi kawai Baffa, ya zo a ja masa kunne su tafi. Nan da na Aisha ta fara share hawaye. Antu uwan ta yi gyaran murya ta ce to Baffa, ni dai ina ganin fa a duba maganganun yarinyar nan. Ni na zauna da irin waɗannan 'ya'yan. Ita 'ya'yan ta sani. Ni na gama rena yarinyar da kullum tana cikin yi mini raini da share a wajen ubanta. Kai har daga gidan mijinta ma ta zo gidan ta kama ni da duka. Kuma daga ƙarshe babu abin da aka yi a kai. Ta da ki banza. Auren kuma da nake tattali sai da ya mutu. Kuma akan yaran da ban haifa ba. Wani yana da haƙurin da zai iya jurewa, wani kuma ba zai iya ba. Irin haka ne sai ta mata wani abin na illa kuma a ce saboda kishi ne. Idan ba ta yi na zahiri ba kuma ta kama bin malamai don a raba ta da yarinyar nan, to ai kaga nan ma an shiga wata matsala ko? A dai duba. Baffa ya murmushi ya ce to ai uwa ni kuma kin ga wannan abu bai kai a salwantar da aure a kansa ba. Ni ina ga Aishan dai za a tausa. Hajiya ta buɗe baki za ta yi magana anti uwan ta riga ta. Idan aka taushe ta kamar an mata kisan mummuke ne. Ya zami da ita idan ta je ta yi wa yarinyar wani abu na illa? Kuma idan ita yarinyar ta illata ta, ai kaga nata marayun aka cuta ko? A basu babu uwa babu uba. Kuma ma wannan renon menene hukuncin Allah a kansa? Idan mace ta mutu, wa Allah ya ce a bawa renon yaranta? A yi bayani na sunna. In ya so idan Allah ya ce matar uba ce dole za ta riƙe, sai a taushe Aishan, ta koma ta riƙe su. In ya so Allah ya ji kanta. Idan kuma akwai wani tsari na Allah, to sai a yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce.
Suka yi shiru na ɗan lokaci. Hajiya ta ce, "Na ce ki daina ɗaukan abin nan da zafi uwa ne. Yanzu ke ɗin duk abin da suka yi miki ba gaki ba? Da gani kuma to wa ya san irin wahalar da na sha, kuma wa ya san irin baƙin cikin da yake shimfiɗa a ƙasan zuciyata. Auren kuma da nake ta burin na mutu da shi, ba ina ji ina ganin ya mutu ba? Dole ne zawarcin? A dai duba abin nan fa baffa." Suka ƙara yin shiru na wani lokaci. Jima kaɗan baffa ya ce, "Maslaha dai ɗaya za a yi a nan." Ya duba Hajiya ya ce, "Shi Yusufan ya neme ku ne?" "A'a, har yanzu babu wanda ya nema." "To mu ma ba za mu neme shi ba, har sai ya neme mu. Idan ya zo sai a gaya masa ya zo da waliyansa su same ni a gida. Insha Allahu za a samu mafita." Ya duba Aisha ya ce, "Ki yi haƙuri kin ji Aishatu, ki yi addu'a, kuma ki sa ranki salama. Idan ya zo za mu ji yadda za a yi." Sai ka ƙarasa tattaunawa suka yi sallama, ya Abubakar ya fita da baffa. Suna ficewa Aisha ta tashi ta shige ɗaki. Antu Uwan ta tashi ta bi bayanta suka bar Hajiya a falo. Gefen gado Aisha ta zauna ta miƙe ƙafa. Antu Uwan na shiga, Aisha ta gyara zamanta, ta zauna a kusa da ita. Sai ka ɗauki lokaci babu wanda ya magana. Jima kaɗan Aisha ta ce, "Kin gani ko? Kin gani ko antu uwa ne? Babu wanda ya damu da rayuwata. Kowa kawai ne wa miji biyayya. Na riƙe masa yara. Yarinya nan ba za ta canza ba wallahi. Saboda kamar karatu uwarta ta dinga biya mata ƙiyayyata. Duk wata tsawatarwa ba za ta yi mata amfani ba. A ƙarshe kuma duk abin da ya faru da ubanta da duk masu kallo cewa za a yi ni ce da laifi, ina cutar marayu. Ba zan iya rayuwa cikin kunci ba." Haka antuwa ta ɗauki lokaci tana bata haƙuri, tana jaddada mata ta ci gaba da addu'a, komai zai tafi daidai. Gaba ɗaya wunin rana Hajiya da anti Uwani ba su kula juna ba, saboda sun kasa fahimtar juna. Ita anti Uwani tana goyon bayan lallai tunda Aisha ta ce ba za ta zauna da Yusra ba, ya kamata a ƙyale ta, tunda har ta faɗi wannan matsalar. Dan ita ta san irin waɗannan mutanen ba sa taɓa canzawa. Yayin da ita kuma Hajiya take ganin haka ake yi, don haka ita ma Aisha haƙuri za ta yi ta je ta zauna. Hajiya da Sufara suna zaune a falo lokacin wajen ƙarfe 9 saura, haka ƙwanƙwasa ƙofar. Abdallah ne ya fita don ya duba. Nan da nan ya ya sanar da Hajiya abban su Yusra ne. Ta ba shi umarnin ya je ya buɗe ƙofa ya shigo da shi falon. Kafin su shigo ita da Farha sun tattara kwanukansu, Hajiya ta yafa mayafinta. Cikin girmamawa suka gaisa da Hajiya, inda ta sanar da shi saƙon Baffa. Ya tabbatar mata cewar da ya fita zai kira Abubakar ya sanar da shi. Gobe da safe sai su haɗu a gidan Baffa. Ta yi masa sallama ta shige ɗaki, bayan ta sanar da Aishan ta fito yana jiranta a falo. Sai da ta gama gunguninta sannan Antuwan ta koro ta daga ɗakin ta fito. Nesa da shi ta zauna akan kujera zaman mutum ɗaya ba tare da ta ce masa komai ba, kuma ba tare da ta kalle shi ba. Shi ne ya gaji da shirin ya ce, "Aisha, shi ne kika taho ba tare da kin sanar da ni ba?" Ta kalle shi ta ɗauke kai. Ta ce, "Saboda na san bai kamata na zaman kaina ba, shi yasa na taho don su shiga magana." "To ai in dai Yusra ce kin san ba zan bari ta raina ki ba. Kuma Yusra ma ai mace ce kamar ke. Ko yanzu Allah ya fito mata da miji aure za a yi mata. Ita ma ta tafi nata gidan. Kin ga ai an rabu lafiya ko?" Ai zan koma. In kun gama magana da Baffa insha Allah zan koma. Bai san me zai ce mata ba, gashi dare yana ƙara yi. Amma dai tunda ta ce za ta koma idan sun gama magana da Baffa, kuma baya jin za su kasa fahimtar juna da Baffa. Da haka yi mata sallama ya tafi. Ato, gara dai su daidaita da Baffa, zancen gaskiya a yi shi da wando. Amma har ina, shi yasa ake cewa wasu mazan sun fiye son kansu. In ba don haka ba, ra'ayin mace ne ai in tana son ta riƙe maka ‘ya'ya ko ba ta so. To, ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.